Na tuna gonakina da gidana a Kibumba. Ba ni da wata matsalar abinci a lokacin, kuma yarana suna cin abinci yadda ya kamata. Akwai komai a gidan. Ko da yake, a yau rayuwarmu ta ta'allaka ne a kan yin itace, shi ya sa muke tunawa da gida sosai.
Ya makuni. Njo kwa maana mtu anaweza kumbuka vya mingi vya kutoka Kibumba.
Maisha kule nyumbani ilikuwa mzuri.
Rayuwata a gida mai kyau ce. Ina da wurin yin ɗinki, kuma ina da waɗanda nake koya wa ɗinki. Wannan wani abu ne da ya sha bamban sosai da yadda abubuwa suke a gida.
Kubakia bien sa vile ginzi nilikuwa kule kwetu.
A Chanzu inda na fito, idan ka yi noman hatsi ka kuma saida, za ka iya samun kuɗi ba tare da fuskantar wata matsala ba.
Kin ji daɗin rayuwa a Chanzu?
Rayuwana na da daɗi a can, sai dai yaƙi ya lalata rayuwa.
Ya kamata gwamnatin Congo ta duba duk wata hanya da ta dace domin kawo ƙarshen waɗannan yaƙe-yaƙen. Muna buƙatar taimako, jama'a sun gaji da yaƙe-yaƙen da ake yi. Duba, yara na mutuwa a kan tituna saboda doguwar tafiya, yayin da iyaye su ma suke haɗuwa da ajalinsu a lokacin da suke tafiya. Ya kamata gwamnati ta ɗauki matakin kawo ƙarshen yaƙin.
Babu shakka, mun san wanda ke da alhakin waɗannan ayyukan, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya tana sane da masu laifin.
Tunasubiri sasa sanction, tunasubiri.
Muna jira mu ga an sanya takunkumi. Muna sa ran ganin an sanya wa Rwanda takunkumin da ya dace da ita. Muhimmin abin da muka sani shine
sanction ambayo inamstahili. Ni kujua kwamba
abokan gaba a wannan yanayi su ne sojojin Rwanda. Sojojin Rwanda ne suka kitsa ayyukan 'yan tawayen M23, kuma wannan wata hujja ce da muka sani sarai.
Pitisha sawa M23, na sisi tunajua hii na ulimwengu yote tayari ilishakubali.
Monsieur le Président.
Ya shugaba, hannun Rwanda a bala'in da ƙasa take ciki, da kuma alhakin da ke kanta, da ma bala'in da ya afkawa abokan aikina, 'yan uwana da ke zama a yankunan da sojojin Rwandar ba abin shakka ba ne.
Bisa ga abin da gwamnatin Congo ke faɗa, suna zargin mu da goyon bayan ƙungiyar M23. Ai dole ne ƙungiyar M23 ta koma inda ta fito. Mun ma yi ƙoƙarin yin bayani kusan akai-akai akan cewa waɗannan mutanen da ke faɗa a can ba daga nan suka fito ba.
How those people fighting there did not actually come from here.
There are very credible reports.
Akwai sahihan rahotanni daga 'yan Rwanda da suka nuna cewa dakarun Congo da ƙungiyar M23 na ba ƙungiyoyin mayaƙa taimako daga kowane ɓangare, ci har da mayaƙan FDLR. Matsayinmu a bayyane yake, kuma wa ke ba da shi, ga kowaye, ya kamata a daina ba da wannan taimakon ga duk wata ƙungiyar mayaƙa.
For any armed group.
Duk wani kwamandan wata runduna da ya zauna a wannan kujerar yana tunanin cewa wannan aikin soja ne, ba zai yi nasara ba, saboda ba haka ba ne, lamari ne na siyasa, diplomasiya da soja.
Military operation.
There's been a feeling in Kigali that Rwanda
A Kigali akwai tunanin cewa Rwanda na da ikon ɗaukar mataki kan abin da ke faruwa a gabashin Congo, kuma tana da ikon ɗibar ma'adinai, sannan tana da ikon taka rawa wajen dabaru, kasuwanci da siyasa.
Strategically, commercially, politically.
Vita imekuwa kama
Abin takaici, yaƙi ya zama wata hanyar samun ƙarfin iko. Duniya tana sane da arzikin wannan ƙasa, musamman jihar Kivu ta Arewa, inda ke da yalwar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. Ɓangarori daban-daban na neman shiga yankunan da ke da arzikin ma'adanan.
Jimbo la Kivu ya Kaskazini ni hiyo pia inaleta vita huko.
Mutanen da ke yin wannan zarge-zargen yawanci sun hada da gwamnatin Congo, tsofaffin sojoji da kuma mambobin ƙungiyar farar hula da suka fito karara suka bayyana ƙiyayyarsu ga Rwanda. Bugu da ƙari, wasu ƙungiyoyin mayaka da aka haramta a cikin dazuzzukan Congo su ma sun yi waɗannan zarge-zargen, abin da aka rubuta a cikin rahoton kenan.
Kamar yadda muka faɗa, Rwanda na haɗa kai da ƙungiyar M23 ko kuma waɗanda suka kafa ta, ƙungiyar da ta yi ƙaurin suna wajen aiwatar da kisan kiyashi.
Ina ƙoƙarin gujewa baraguzai, sai kuma na ji wata ƙara mai ƙarfi, kamar wani abu ya karye. Daga nan na fahimci cewa ƙafata ta samu rauni kuma jijiyoyin sun tsinke. Ba na iya tafiya, sai na faɗi ƙasa. Da na duba ƙafata, na ga cewar fatar wajen duk ta kware. Na yi amfani da tufafina na ɗaure raunin a ƙafata. Wasu maza suka hango ni, kuma suka ji ba za su iya tafiya su bar ni a wurin ba. Sun ɗauke ni suka kai ni wani asibiti a Bambo. Daga nan likitoci suka mayar da ni wani asibiti a Rutshuru, inda suke haɗin gwiwa da likitocin ƙasashen waje domin bani agaji. Sun taimaka min da ƙafata ta hanyar ɗebo fatar wani sashe na jikina suka laƙa min a ƙafata.
Lokacin da yaƙin ya fara, ƙarfe 2 ne na dare, mun soma jin ƙarar bindigogi da tashin bama-bamai. Daga nan muka ji mutane sun fara gudu. Ina da juna biyu kuma da yara, don haka ba zan iya gudu da dare ba. Mijina ya ce shi kam zai gudu domin 'yan tawaye suna neman mazaje ne, don haka ya gudu ya bar ni da yara. 'Yan tawayen sun shigo gidanmu. Ina da wani ƙaramin shagon sayar da barasa a waje. Sai suka ɓalle ƙofa suka shigo gidanmu. Sun tarar da ni da yarana. Sun shanye duk barasan da ke nan. Kana suka tilasta min in ba su dukkan kuɗin da nake da su. Daga nan suka soma yi min fyaɗe. Sun gargaɗe ni da cewa idan na yi ihu za su kashe ni. Lokacin da suke min fyaɗe, sun lalata min mafitsara kuma jinjirin da ke cikina ya mutu.
Yanayin akwai damuwa sosai a arewacin Kivu baki ɗaya. Yanayin da za ka samu mutane sama da miliyan 1 da aka raba da mahallansu a cikin watannin da suka shuɗe. Kuma kan wannan batu, inda tsarin kiwon lafiya yake fuskantar matsaloli, inda ba abinci mai gina jiki, ga rashin kayayyakin kula da lafiyar yara, da rashin kayan aiki a cibiyoyin kiwon lafiya da asibitoci. Yanzu kuma da aka samu dukkan waɗannan mutanen da aka raba da gidajensu a yankin, lamarin ya ƙara munana.
Now, with all of the displaced people in the area, it's become much worse.
Akasarinsu sun kasance cikin wannan yanayi tsawon lokaci, suna cikin mummunan yanayi, don haka sukan fara ne a sashen kulawa ta musamman. A yayin da suka fara samun sauƙi, mukan mayar da su wannan mataki na magani. Daga nan, akasarin waɗannan yaran tuni za su fara mai da jiki da ɗanɗanon bakinsu ta yadda za su iya ciyar da kansu abinci. Kuma yanzu haka Sun sami sauƙi sosai fiye da lokacin da aka kawo su. Kuma da zarar sun murmure, za mu mayar da su a sansanoni, amma za su ci gaba da zuwa duba lafiyarsu.
Mtoto alikuwa anatapika na kuhara.
Ɗana yana amai da gudawa kuma jikin shi ya yi zafi sosai. Na tafi asibiti kuma sun bani magani amma bai yi aiki ba. Saboda haka na koma, sai suka tura ni nan wajen, a nan sun bani magani.
Ya jikin nashi a yanzu?
Ya samu sauƙi.
Me likitoci suka ce?
Ana ugonjwa.
Yana fama da matsanancin ciwo saboda babu abinci.
Kukosewa na chakula.
Sun kasance ba sa cikin ƙoshin lafiya a sansanoni tsawon lokaci da ba wanda ya san iyakarsa, kuma ko da lokacin da suka ƙaraso nan sun galabaita, muna iya ƙoƙarinmu na ganin mun ba su kulawa, muna ba su mafificiyar kulawa da za mu iya, amma a wasu lokutan kasancewar sun makara kuma sun galabaita sosai ta yadda ba za su iya farfadowa ba, a irin wannan mun rasa wasunsu.
Idan yara suka rasu, shugaban sansanin yake nuna mana inda za mu binne yaran.
Waliweza kuanza kuzika watoto hapa. Nafasi ambapo tunazika wale ambao wametuacha watoto. Tunaangalia hapa hakuna udongo.
A nan ne kuma muka binne yara da suka rasu. Kaga a nan ba ƙasa, don haka idan wani ya mutu, za su zo nan su ɗebe waɗannan duwatsu su saka gawar a nan, kana kuma su rufe samanta da duwatsu. To haka muke binne gawar.
Wanakamata mawe vile vile na wanazika.
Safari yangu tuliweza kukuya, tulisikia masasi ya mingi, ni siku ya ine.
Tafiya ta soma ne sa'ad da muka ji karar harbin bindiga. Mun ɗauki tsawon kwanaki 4 kafin mu iso wannan sansani. A kan hanyar mu mun kwana a waje. Ruwan sama ya dake mu. Mun sha ukuba sosai. Ina da ɗa ɗaya a goye a bayana, ɗayan kuma a wuyana. Sauran suna tafiya. Ƙafafuwansu sun kumbura. Lokacin da muka iso sansanin ba mu da tanti, don haka muka kwana a waje. Ba abincin da za mu ci. Daga nan ƙungiyar ICRC ta taimake mu da tanti. Amma yanzu wata 2 kenan ba su ba mu komai ba. Har yanzu ba mu da abinci kuma muna jin yunwa.
Jameni, amani ndio kitu cha kwanza. Hata mtupe chakula, hata muwape chakula, kama hakuna amani.
Zaman lafiya shine muke buƙata. Da farko muna buƙatar zaman lafiya. Ko da ka ba su abinci, idan ba zaman lafiya aikin banza kenan. Dukkan mutanen da ka gani a nan, a da suna da gidajensu suna noma, suna cin kayan marmari, tumatir da abinci iri-iri. Abin da muke roƙon Allah ya taimake mu shine zaman lafiya. Akwai cututtuka kamar gudawa, kwalara, ƙyanda, zazzaɓi, tari, saboda mutane suna zaune a cikin cunkoso.
Suluba, watoto wadogo, homa kali, kikohozi. Kwa nini maisha wanayoyaishi ya msongamano?
Alƙalman ƙungiyar ba da agaji sun nuna cewa mutane miliyan 26 ne ke cikin buƙata a ƙasar Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo a shekara ta 2023. Ƙungiyar ba da agajin ta kula da mutane miliyan 10 a shekarar 2023. Rikicin sai ƙara munana yake yi, don haka muna buƙatar kulawa. Masu sauraron tashar Go FM, barkamu da saduwa a wannan shiri na haƙƙin mata wanda ke zuwa muku a kullum daga gidan rediyon Go FM. Shirin yana mai da hankali ne akan haƙƙoƙin mata. Ni ce Natasha Sekraviti, kuma a cikin shirin ina tare da Fasi Mubalama, Wata 'yar fafutukar kare haƙƙin mata.
Muna
Shiga cikin sansanin don mu gana da al'ummar a tattaunawa game da yadda za a kare hakkokin mata da yara.
Communauté juu ya kuona namna gani kuproteger ama kukinga haki za wamama na watoto.
Kina zuwa ɗiban kiraruwa da mamarki?
Sasa ni kuhimiza wale wamama na kuwaonesha namna gani wakati
Aiki da muke yi yanzu ne muna ƙarfafa gwiwar mata da aka taɓa musu fyaɗe su fito su yi bayani. Sau tari suna shiru, kana ba su ba da labarin abin da suka fuskanta. Manufarmu ita ce ba su ƙwarin gwiwar bayyanawa da kuma kwatanta lamarin ta hanyar yin shirin. Kana waɗanda suka yi wannan cin zarafin matan ba su kauce ma shari'a ba. Yin bayani zai sa ba su taimako, kamar taimako kan damuwar ƙwaƙwalwa da sauran magunguna da zai kare su daga cututtuka daban-daban da ɗaukar juna biyu da ba a shirya masa ba.
A yayin da nake neman kiraruwa, sai na ga wani tsaye a gabana. Sai na ci gaba da ɗiba kiraruwa na, amma sai ya tambaye ni daga ina na fito. Sai na ce na taho ɗiba kiraruwa ne kawai. Sai ya ce idan ban ba shi haɗin kai ga buƙatarsa ba zai kashe ɗana. Sai ya ci gaba da cewa ina da kyawawan 'ya'ya, shi yasa zan iya ba shi guda. Na roƙe shi ya tausaya, amma ya nace kan buƙatarsa. Nan ne kuma ya kama rigima da ni, wanda a ƙarshe ya fi ƙarfina, ya aikata abin da yake so har ya gama. Na yi kuka tsawon lokaci kuma ban iya ci gaba da ɗiban kiraruwan ba. Sa'an nan na kama hanya na koma sansanin. Yayin da na koma gida, mijina ya tambaye ni batun kiraruwa. Amma sai na ce masa ban iya ci gaba da ɗiban kiraruwan ba saboda ruwan sama kamar da bakin ƙwarya.
Ina nufin, shi ne abin da muka gani tun farkon isowarmu wannan wuri, kana muka fara ba da taimakon gaggawa ga abin da muka gani a cibiyoyin lafiyar. A asibitoci, an faɗa mana cewa batun fyaɗe ya ninka sau fiye da uku, wani lokaci ma za a ce sau huɗu a wasu cibiyoyin kiwon lafiyar. Don haka wannan babbar damuwa ce, kuma lalle wannan na tabbatar da ƙila ba duk mata suka san akwai taimakon da za a iya ba su idan an ci zarafinsu ta jima'i.
Ban taɓa magana akan abin da ya faru ba sai yanzu. Yau na baka labarin wannan mummunan abin da ya faru domin bayyana matuƙar baƙin cikin da muke fama da shi a wannan wurin mai tattare da ƙalubale. Ta ya za mu ci gaba da zama kamar haka?
Na nyie peke mnapafika, mtuambie kama tutaishi aje.
Government ya Congo
Gwamnatin Congo ta gaza ba da tsaro ga 'yan al'ummar ƙasarta. Wannan shine abin da ban fahimta ba.
Mambo ambayo mimi mwenyewe kibinafsi sielewi.
A wannan ƙasa, sha'anin tsaro na cikin matsala kuma babbar ƙasa irin wannan. To wannan yana ɗaya daga cikin mafi girma a cikin ɗayan mafi muhimmancin waɗannan ayyuka a duniya. To, babu wani mai dauɗa a nan fiye da shekaru 10.
Rundunar MONUSCO ita ce Ummul aba'isin duk wani tashin hankali a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo.
Al'ummar ƙasar sun yi fushi, an kwashe shekaru 22 ana kashe-kashe. A yau mutane na kiran MONUSCO ta tafi, mun gaji da kashe-kashe.
Mutane sun daɗe suna tambayar kansu shin me rundunar MONUSCO ke ƙulla musu? Ana kashe mutane a kusa da sansanin MONUSCO, shi yasa ake tambaya to wai menene aikin su?
MONUSCO ta zama mana matsala ga sha'anin tsaro. Maimakon magance matsalar tsaro na zama matsala. Saboda haka a yau dole ne mu shirya kanmu duk inda MONUSCO take mu sami 'yan sanda a cikin kowace mota da zai tuƙa ta.
Idan har babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da kansa yana cewa sun gaza yaƙi da 'yan tawayen M23, wanda ake ganin ita ce ke haddasa fitina a wannan ɓangare na ƙasar, to lallai akwai matsala.
MONUSCO ta kira cewa kashi 80 na makaman da M3 ke amfani da su sun samu ne daga rundunar sojan Congo FARDC. Abin mamaki, yayin da waɗannan bayanan suka fito daga majiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya, sun gaza magance lamarin kwata-kwata. Maimakon haka, labarin ya ci gaba da jaddada cewa makamai sun samo asali ne daga Rwanda.
How we can still contribute for this
Za mu iya ci gaba da ba da gudunmuwa ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan yammacin demokaradiyyar Jamhuriyar Congo. Kuma mai yasa a gaban ɗimbin rundunonin tsaro a cikin ƙasar mutane na yi ta mutuwa? Saboda wasunsu na ganin babban aikin shine tattaunawa da ƙungiyoyin 'yan bindigan. Amma ba gaskiya ba ne. Aikinsu shine ba da kariya ga fararen hula.
Armed groups, but it's not true. The mandate is to provide protection for the civilians.
On a besoin d'une mission plus efficiente, plus proactive.
Muna buƙatar cikakken aiki kuma wanda ya dace da zai magance matsalolin tsaro da dukkaninmu ke sane da shi. Daga shekarar 2023 za mu fara shirin janyewa. Sun kasance a nan shekaru 23, kuma idan ba mu ga wani kyakkyawan sakamako ba, babu wata hujjar da sa a ci gaba da gudanar da aikin da ba zai kawo wani amfani ba.
Matsalar ita ce gwamnatin Congo ce ba ta son zaman lafiya. Mun nemi su buɗe mana hanya amma suka ƙi. Muka ce su zauna mu tattauna kuma suka ƙi. Muka nemi 'yan gudun hijira su koma gidajensu amma suka ƙi. Kuma suka ƙara haifar da ruɗani. Matsalar ita ce gwamnatin Congo ba ta son zaman lafiya. Muna son mutane su koma gidajensu kuma muna ƙaunar su.
Na vita ambavyo unaviona hapa vinakuwa na vyanzo vinne.
Abubuwa huɗu ne suke haifar da yaƙin. Na farko, akwai waɗanda suke son zama 'yan ƙasar Congo da ƙarfi. Na biyu, akwai waɗanda ke neman filaye da za su zauna, su sami filin noma da kiwo.
Ardhi, nafasi ya kuishi, nafasi ya kufanya mlimo, nafasi ya kufanya mafugo.
Na uku, akwai masu neman mulki. Suna amfani da ƙarfi kuma suna kashe mutane don samun abin da suke so. Yaƙi ya zama mataki na samun mulki.
Mungazi wa kupeleka watu kufikia madaraka.
Kuma sun san idan suka yi yaƙi za su samu abin da suke so.
Ya nne ni kuwa haisaulikani.
Dalili na huɗu shine duk duniya ta sani ƙasar na da wadata, musamman jihar Kivu ta Arewa. Kowa na son samun ma'adinai, kuma shine dalilin yaƙe-yaƙe a arewacin Kivu.
Afike naye aweke mkono kwenye maeneo ambayo yanakuwa na madini ili aanze kuwa pia ajifazilie apate pesa.
Reason that there has been this M23 problem suddenly rising up.
Dalilin da ya sa wasu matsaloli 23 suka taso ba zato ba tsammani bayan kwashe shekaru 10 ba tare da magana ba a wannan fage shine saboda abin da Gomes ya gani wurin Felix Tshisekedi ya zama wani abu a gabashin Afirka ba tare da ya biyo ta ɓangarensu ba, kuma hakan na nufin an yi maraba da shi cikin al'ummomin gabashin Afirka. Kuma da gaske ina tsammani wannan shine dalilin da ya sa kuke ganin ba zato ba tsammani ya zama babban ɗan wasa a fagen, saboda yadda Hulk Hogan yake faɗa a Congo, amma kuma yana gaya wa sauran Afirka ta Tsakiya da sauran duniya, ba za ku iya yin watsi da ni ba, ba za ku iya goge ni ba, dole ne in kasance cikin duk wata yarjejeniya da kuke yi, ko kuma idan ba ku haɗa da ni ba, zan kawo muku matsala.
And if you don't include me, I will make trouble.
Uraza kuvuga iki? Uraza kuvuga uti ni u Rwanda. Ikindi kigaragara yuko ari n'urwitwazo cyangwa se ari iturufu.
Abu ne mai sauƙi a dora laifi a kan Rwanda. Dama ce ga masu mulki ko masu burin shugabanci. Duk da haka, yin amfani da Rwanda a matsayin uzuri ba zai canza gaskiyar da ke ƙasa ba. Wannan al'amari mai tada hankali yana ci gaba da wanzuwa saboda rashin samun ci gaba.
Ari nayo mpamvu iki kibazo gihora kizunguruka kizunguruka, ntaho biva ntaho bijya.
Well, the obvious solution is
Kuma abin da muka gani a kwanan nan, mun ga wani yunkurin sanya takunkumi daga EU mara amfani. A watan Yuli ta fitar da jerin sunayen mutane bakwai da take son sanya wa takunkumi. Wasu daga cikin waɗannan mutane suna tare da ƙungiyoyin mayaka masu ɗauke da makamai a cikin gabashin Congo. Wasu daga cikinsu kuma sun kasance wani ɓangare na ƙungiyar M23.
And I don't have any doubt that these men are responsible for the bloodletting and the rape and
Kuma ba ni da wata tantama cewa waɗannan mutanen suke da alhakin zubar da jini da fyaɗe da kuma tashe-tashen hankula da muke gani a gabashin Congo. Amma abin lura a nan shine, me yasa ake ci gaba da zama a irin wannan yanayi mara kyau? Mun san cewa tsarin shugabanci yana da tsawo, kuma mutanen da ke shan wahala ba shakka su ne al'ummar Congo.
March 2022. So they're paying a very, very high price.
Icyo navuga ni uko butagifatiye igihugu
Waɗannan takunkuman ba su shafi dukkan 'yan Rwanda ba, amma sun shafi wasu mutane ne kaɗai. Tuni ƙasar Rwanda ta bayar da bayani ga waɗanda suka haɗa rahoton dangane da abin da ba yi la'akari da shi ba. Ina ganin akwai buƙatar gwamnatin Congo ta yi wani abu don nemo mafita. Ban sani ba ko za su tattauna da Rwanda ko M23, saboda gwamnati ta ƙi yin zaman sulhu da su.
Gouvernement ya Congo inapashwa kufanya yote ili wapate solution.
Ina ganin akwai buƙatar gwamnatin Congo ta yi wani abu don neman mafita. Ban sani ba ko za su tattauna da Rwanda ko M23, saboda gwamnati ta ƙi zaman sulhu da su. Amma me yasa muke ƙin yin sulhu yayin da mutane ke ci gaba da mutuwa?
Na watu waendelee kuuawa.
Wannan ba shine yadda 'yan Congo suka cancanci zama a ƙasarsu ba, don haka mafita ita ce tabbatar da cewa waɗannan 'yan Congo za su iya komawa gidajensu. Don haka ne muka matsa lamba ta hanyar diflomasiyya.
U Rwanda rero
Ƙasar Rwanda ta yi imanin cewa hanyar warware rikice-rikicin ƙasashen makwabtan ita ce ta hanyar tattaunawa cikin lumana, kuma ta shirya tsaf don yin irin wannan tattaunawa.